Walaƙad karramna bani Adam, wallahi haƙiƙa mun girmama ɗan Adam, wato mutum. Babu shakka halin da al'umma ta samu kanta a cikinsa, wannan abu ne ba ainihin, wato ainihin abu ne ba baƙo ba, wato abu ne da ɗaɗɗe. Halin da al'umma ta tsinci kanta a cikinsa a yanzu ba abu ne sabo ba, ba kuma ba abu ne farau ba. Misali, kamar a ce sauyin rayuwa ga wane, samun wani hali ga wane, da canjin yanayi, canjin hali, rayuwa, yanayi, wannan ba abu ne fararre ba. Akwai dalili mai ƙarfi, wato in ka duba cikin littafin Allah mai tsarki, za ka ji inda Ubangiji ike faɗa da kansa, ike cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Waɗannan kwanukan da Allah ya jera su a cikin al'umma, to yana juya su ne ga al'ummar, bi ma'ana yau gawa ne, gobe gawa ne, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Waɗannan kwanukan to Allah yana canja su ne, ina juya su ne ga al'umma, yau gawa ne, gobe gawa ne. Amma kada mu manta da cewa akwai aya a cikin littafi mai tsarki, duk da Ubangiji ya nuna mana cewa waɗannan yanayan ko waɗannan kwanukan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara su, yana juya su a cikin mutane, to kuma sai ya ce: Bismillahirrahmanirrahim,